Fita da Inspector Aminu.
Na'am.
Akwai wani waje da za mu je kan wannan akan issue din.
Duk akan issue din
We assure you cewa Allah da za mu tracking down the culprit. Ka gane ko? Saboda haka ka kwantar da hankalinka, kuma ka ga Hajiya ta kwantar da hankalinta. In Allah ya da ba wani abu, za a ƙoƙari a same shi.
To shikenan.
Dan muna trying our best around the clock.
To ba dai abin da su ce, amma da anyway, ba komai.
Ko ba haka, Aminu, muna trying.
A Man Bashir.
Na'am.
Wannan binciken ba wai bincike ne wanda za a yi shi da gaggawa ba haka. Bincike ne wanda yake buƙatar nutsuwa. Tunda abun nan an riga an yi shi, an riga ya faru, kuma ya already mutanen da duk da muke ɗan zuwa muke ɗan kakkamawa, kaga ba mu da tabbacin cewa su suka aikata wannan abu. Saboda haka dole mu bincike su, bincike kuma na tsanaki. Ko da kwantar da hankalinka, muna ganin ba wata matsala.
Ka san dai abin da ya shafi murder case abu ne wanda yake very complicated. Kuma ka san wanda ya kisan kai zaka ga dole sai ya zai ga ƙoƙari ya riƙa da track.
To abin ne dai da dai wasu ɗan maganganu zan to, amma ina ganin ba komai dai. Ni da ina so a'a shikenan, tunda dai ana ƙoƙari ai ba wani abu da
A ka
And I assure you nace maka ba wani abu.
To shikenan.
Da Allah a gaida Hajiya ɗin.
Eh, to madalla. To shikenan. Dama abin da ya dame ni na ga ya kamata in zo
Ba komai wallahi.
Shikenan, mu za mu fita. Yawa.
Bismillah.
A ba wani mota, mota waje muna jira.
To na gode. Na gode.
Yes.
Ya ayyuka.
Allah ko Alhaji suna da Allah ya mana sallama.
Mun gode ko?
Ka san na riga na gaya maka. Ye?
Salamu alaikum.
Alo, Alhaji na biyu, ai ka san magana nan ta mai ko na ba ta kuce. All right. To na gode. Okay, na gode. Zan raba yanzu.
Alhaji, salamu alaikum.
Alhaji, barka da na gajiya.
Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Marala.
Dr. Salim.
Ah, Inspector Aminu.
Ina fatan ka san Hajiya Laila.
Kwarai ƙwarai kuwa, Hajiya Laila ka san ta? Ai tana da kirki ƙwarai, don ta taimakon mutane.
Eh, ba shakka. To, ka na da labarin cewa ta rasu?
Hajiya Laila?
Na'am.
Inna lillahi. Yaushe kuma?
Yau ɗin nan. To yanzu abin da ya sa kenan muka zo don wato muna bincike dangane da kuma akwai babban shaida da ya nuna mana cewa ka halarci liyafa da ta shirya jiya da daddare.
Ya ƙwarai.
Alhaji Nasidi, game da wannan dai bincike da muka ya nuna mana cewa ka halarci fati da ta shirya wannan mata a jiya. So muna ganin ya dace mu tafi da kai zuwa ofis ɗinmu domin mu je mu ɗan gabatar da ayyukanmu akan abin da ya dace.
To da ina ganin in akwai wata tambaya da za ku yi a nan bayan kun yi, za a iya samun, zan iya ba ku
A Alhaji Nasidi, wato ya saba ka'idar mu. Ya kamata mu kai ka zuwa ofis ɗinmu domin mu ɗauki statement naka, shine abin da na ga ya fi dacewa.
Muna fatan za ka ba mu dai.
Yawwa, kuma da fatan dai za ka ba mu haɗin kai.
Okay, sorry. Hello. So zan fita yanzu. Eh. Okay, a duk saƙon da aka yi ko sai ka yi. Okay.
Thank you. Kuma muna son mu san shin me dangantakarka da matan nan kuma ya aka yi haka.
Eh to, ai ni kowa da san harka ta yalla bai. Wato ni dama dai harka ta sai da mai ce ne kamar yadda kowa ya sani. Kuma dangantaka ta da ita dai ba wani abu ba ne, akwai wani lokaci da ake dan neman mayaka. To shine kuma sai Allah ya haɗa da ita a wannan gidan man namu. To kuma da na ga halin da take ciki sai na samu na ta da yaro aka samu mata mai ta tafi. Tun daga nan kuma dai shikenan Sai zama da ba muna ta harkoki da ita kuma. Sai kawai dangantaka ta da ita kenan.
To ranar 8 ga wata ta yi fati kuma wanda an ce ka hana ta. Ka gani ko?
Eh, na je wajen.
Yawwa.
Alhaji Nasidi mai mai. Alhaji Nasidi mai mai kenan.
Ina gajiya. Alhamdulillah. To Allah ya sanya alheri. Happy birthday in advance.
Shugaban yan tuwa-tuwa Alhaji Nasidi mai mai. Ke black market ta kuce.
So nuna farin ciki na tare da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zuwa domin taya Hajiya Laila murnar tunawa da ranar da aka haife ta. Ina fata yadda muka tara nan lafiya, kowannen mu zai koma gidansa lafiya. Hajiya Laila, muna ƙara taya ki farin ciki tare da murna, kuma ina cewa Allah ya ƙara tsawon rai.
Shin wannan rana bayan an tashi daga fati ɗin ina ka tafi?
Eh to, ai wannan ranar da aka tashi daga fatin da gida na tafi.
Ba gida ka tafi ba. Saboda bincike ya nuna mana cewa baka je gida ba sai bayan asuba. Wace nan bayan ka kashe ta kenan.
A yalla bai, ai magana ba haka take ba. Tunda dai ni da na fita, to zan je faɗi gaskiya yadda abin ya kasance. Lokacin bayan an gama shi fatin mun fita, akwai inda muke dan yin haka. A yanda nace din haka aka sauke. To yanzu wannan aikin da na gaya maka can wajen yakida. Can ya kamata a yi da ita. Idan aka yi da kaga nan ne ake samun
Alhaji Allah, Alhaji wallahi wato ka dan ji daɗi a garin nan wallahi.
₦10 suke ɗorawa.
₦10.
Eh, ₦10 suke ɗorawa har. In aka yi can wajen yakida da ita, in ya so kaga duk abin da aka yi ai mutum shikenan. Mu kama mu ta zuwa mu je yamma a fito da abu. A zo.
Abin da nake so kamar yadda ya gaya ma ɗin nan kurin a riga.
Kaga yanzu 2:30 fa ta tashi.
Ai dare ya yi.
Yawwa, ni so nake dai duk abin da za a yi kafin asuba.
An gama. To,
Ba shikenan ba.
To ba wani abu da za ka karɓa a yanzu?
kai kai. A
Ba wani abu.
ai na karɓi cikon wa'ancan kuɗin.
To shikenan, shikenan. Da Allah ya ta a kiyaye ba. Kaga dai ka san yadda kuma 'yan sanda suke fa ni.
Mutanen mu ne.
To shikenan. Shikenan.
Sawu a ƙar.
Ba wani abu da za a ƙara maka wanda kake ganin saboda hanya.
Ba komai. To shikenan Hayatu.
Shikenan.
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 Duk abin da aka yi abin waya.
To insha Allah.
Eh, zo mu tafi Alhaji ai sai sauke ka gida dare yayi.
Kaga abun ya riga yi.
Na direba.
Dai yana dai wannan ka dai shi ne wannan abin da ya faru.
Amma gaskiya na yi baƙin ciki matuƙa Alhaji. Wato yadda mutane suke wahala da yadda gwamnati suke ƙoƙari ta ga cewa ta wadatar da jama'a da man fetur. To amma ko ne kuke cikin mutanen da suke gurɓata wannan mai a sayarwa da jama'a. To ba ta zo daidai da zama. Dama ina cikin task force on petroleum. Saboda kaga wato na laifin ka ya zama biyu kenan. Ga na kisan kai ga kuma na adulteration of petroleum product.
A ai shi ne ai ne maka bayani yanzu abin da ya faru. Dama shi ne bayan da dama babu wani abin nan.
Yanzu abin da nake so da kai Alhaji, za mu ci gaba da detaining ɗinka a nan har sai mun gama investigation ɗinmu. Saboda haka kuma da zarar mun gama investigation ɗinmu za mu tura ka kuma da appropriate authority akan adulteration of petroleum product.
To yana ba wani abu da za a yi
Aminu,
A haji tashi, ba wata magana.
mun gama investigation. Let me know.
Abinda bincike nuna shi kenan.
To idan ko zan yi wa
A'a, babu wani abu.
Na wuni hajiya.
Lafiya.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
Sani.
Har na fita ne to. Shi ne na ga ya kamata na dawo akan wasu 'yan maganganu. Dan Allah hajiya, ni abin da nake so da ke ko. Ni ba na so ki sa wannan abin a rai ya rinka damun ki. Ki kwantar da hankali. 'Yan sanda suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su sai sun gano wanda ya wannan mummunan aiki. Kuma kusan kullum zan fita.
Sai na biya ta wajen sai idan zan dawo gida sai na biya ta wajen. To ban samu na zo bari na miki bayani ba. To yanzu ma har na fita na ce ya kamata dai na so. Amma dai ni dan Allah hajiya ki kwantar da hankali, ba na so ki rinka sa abin yana damu. Allah hajiya, dan Allah ki kwantar da hankali.
Ba komai.
Eh?
Ba komai wallahi.
Ana nan ana iya bakin ƙoƙari kuma Allah da duk dai abin da ya kamata za a yi.
To yanzu ina za ka je kuma kanka ba ko hula babu?
Yanzu A tana mota ai da fita zan je na ce bari na dawo. To amma dai yanzu ma zan da ɗabi'a ta wajen ofishin 'yan sanda. In ya so dai abin da ake ciki duk sanda ne abin da na samu labari kuma zan gaya miki. Amma dai ni dama abin da ya samu na gaya miki na fi so hajiya ki kwantar da hankali.
Ba komai.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
To ni ma wallahi hankali na dai duk a tashe yake, amma dai na fi so dai a rinka yin haƙuri.
Ba komai.
Ita kuma dai Allah ya jikanta.
Amin, sai ka dawo.
To.
Kowa ya bi ta su kewaya ba zai ci riba kanta ba, ku sani a yau domin kuɗi wasu sai su aikata maguɗi ba su kyautata wa kansu ba.
Eh, suna iya shigowa, ba damuwa, su shigo kawai. Alaikum salam. Lafiya lau.
Allah wani ya so police headquarters. Chief Inspector Salim.
Okay.
This is my colleague Thank you, sir.
Kwa iya zama. Zauna.
Ya ake?
Lafiya lau.
Adalla. Allah bai muna binciken wata mace da aka kashe, Hajiya Laila, wadda kuma dangane da binciken da muke yi ka halarci wani fati da ta yi a wannan ranar da aka kashe ta. Shi ne so kuma muke so mu san me dangantakarka da ita wannan mata.
Hajiya Laila.
Ke duniya mai yaudara ba ki kyautata wa waninki ba. Ke duniya mai yaudara ban san gwani a wurinki ba. Ke
Kun ji yadda dai muka haɗu da Hajiya Laila.
Yallaɓai, mun ji duk yadda kuka haɗu da wannan mata. To yallaɓai, ko za ka iya mana bayani a wannan dare bayan an gama wannan fati ina ka?
Wannan wani abu ne wanda ya shafi personal rayuwata.
To ko da yake yallaɓai, abin da ya shafi fasinar rayuwar ta kamar aiki ya ba mu damar mu bincike ka domin mu san a halin da ake ciki.
To ai kwa iya ci gaba da bincike, duk abin da bincike ba da shi kenan.
Ita yallaɓai, muna fatan ne za ka ba mu haɗin kai.
Morning, sir. Morning. Morning, sir. Why should you ya za ku shigo mun office ba sakatariya ne a gurin?
Yallaɓai, ni ne Abubakar, military police officer. Daga headquarter aka turo mu domin mu zo mu tafi da kai saboda muna zargin ka da sa hannu a ku da aka.
Dama can na tare da waɗannan security ne sun zo daga headquarters na police.
Okay, hello.
A wasan.
Kayan Abubakar, intelligence officer.
Thank you, sir. Sorry.
I'm sorry. Oh, thank
Muhammadu Habib Shopping Center.
Ina masu buƙatar kayan masarufi don amfanin rayuwar yau da kullum, ga dama ta samu. Muhammad Habibu Shefin Santa cike yake da kayan buƙatun rayuwa. Akwai kayan tanɗe-tanɗe da maƙulashe iri-iri kama daga kan alawa, chocolate da mai madara launi daban-daban da biskit iri-iri har da huta haƙori. Ga kuma kayan shayi don karin kumallon safe da madara iri-iri ta ruwa da mai gari. Ga kifin gwangwani da naman gwangwani da waken gwangwani da dai sauran kayan buƙatun rayuwarku. Ga man shafawa iri-iri da sauran kayan kwalliya don mata. Muna karɓar oda daga hannun gwamnati da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane. Kayanmu 'yan ƙwarai ne ba jabo. Ku ziyarci Muhammad Habibu Shefin Santa a ƙofar Soro daura da Majalisar Sarki jihar Katsina, ko a bugo waya 06532145 jihar Katsina, sai kun zo. Kantin Edi Mai Zare ya tanadar muku da kayan ɗinki kala-kala na zamani kama da kan zare, ɗan kwarkwaro, manya da ƙanana. Muna kuma da yadukan ƙawata ɗinkin mata kowane launi, katifa mai bakin laifi da fulawoyi da kufiyar laifi iri-iri don ƙawata ɗinkunan ku. Muna kuma sai da ulu da nufin fi da allurar keke kowace iri da maɓallai manya da ƙanana. Masu ɗinkin kuta ba mu bar ku a baya ba, kantin Edi Mai Zare ya tanadar muku da rumi kala-kala, ɗan ƙwallo don masu ɗinkin hula da kwaɗo da linzami. Saura da mai kayan mu nagartattu ne, riba ga mai saye. Muna maraba da mai sayan ɗaiɗai ko sari. Ku ziyarci babban ofishinmu da ke namba E 331 kasuwar Sabon Gari Kano, ko reshenmu da ke kan titin IBB kantunan gidan Alaramma daura da masallacin Juma'a Ƙofa Mata, ko ku sadu da shugaba daraktan gudanarwa Alhaji Ɗanladi ta wayar tarho 064643350 ko 643334 ko 639004 Kano, sai kun zo.
New Age Network, the true professionals in communication and production.
New Age Network, the latest, most complete communications and production outfit is out.
Oh yes, we are second to none in image building, product productions, advertising, and information management.
Our ultra-modern production equipment are the latest in the communications industry and are available for hire.
They include Sony DXC U-matic camera chain with microphones, headphones, lamps, and other accessories.
The latest Super VHS camera with very high picture resolution and stereophonic audio output.
Video projector with high resolution and widescreen, plus an overhead projector.
For the best results in post-production, check out our studios for pneumatic and VHS editing with the best visual and graphic effects.
Transfer of materials from U-matic tapes to VHS cassettes and mass dubbing of material on VHS.
We also cover all kinds of ceremonies.
Rush now to New Age Network for all your production and post-production needs.
We are at number 18 Waff Road, NIDB Building, ground floor, West Wing, Kaduna.
New Age Network.
Propelling a new era.
Don ka kula ji wannan saurayin nata. Shi lokacin da suke tare da ita a wajen fati ne.
Ok.
Kaga ga dan ga
Ya akwai sarƙa a cikin ta, ga kuma zobe, Ga ɗan kunnen ta ƙwarai.
ga ɗan kunne. Nan ma ita take blowing candle.
Ok. Na ba ce ba ƙwarai.
Da abin da da duba hotunan da aka kashe ta.
Amma da kuma sai
A lokacin zaka ga babu kayan nan a jikinta, babu sarƙa, babu ɗan kunne, babu zobe.
Sauka lafiya. Yawa, a no problem, ai ba komai. Eh. Wallahi. Alhamdulillah, wallahi ya gari. Ya
Wallahi ina buƙatar wani sarƙa ne.
To, ai ba damuwa.
Irin sarƙa nake so, amma kuma na ga na dudduba ban ga irin ta ba.
Ok, to ko kana da samfurin ko irin description haka na design ɗin da kake da buƙata?
Sai ina da hoton wanda aka taɓa ɗauka.
Yawa, sun yi.
Ya yi ko?
Sun yi. To, madalla.
Da ta jima Alhaji.
Sauka lafiya.
To irin wannan ce nake so.
Exactly. You can get it a kasuwa. Babu ita a kasuwa. Sam, sam, sam. Ai wannan sarƙar, wow. Lalle Umar Faruk yayi gaskiya. Ha? Ai Umar Faruk yayi gaskiya.
Wai Umar Faruk?
Shi ya zo ya ce in samu, ya bani oda nan a Dubai, na je na bayan musamman aka kera ta. Akwai bayan mutuwar matarsa ne ya ce akwai wata yarinya da yake bala'in so, amma ki so ya burge ta abinda ba taɓa mata ba, kuma ta cancanci a yi mata haka exactly. Eh, lalle kam. Hakika.
Wato shi Umar ne ba da
Exactly. Ah, ƙwarai da gaske, akwai wani gaya ne Alhaji Umar. Bayan mutuwar matarsa shi taba zuwa ya bani odan nan. Exactly, na kai Dubai aka kero wannan sarkar ni ne giram 99.5 haka nauyin ta yake. Ya ba da odar wannan ce ita ke nan. Wannan in dai kana son wannan, to sai dai ka bani tayan in na yi tafiya in kama ita exactly, amma you can get it a kasuwa, babu ita a kasuwa.
Kana ba mu wani labari ya.
Kamar ya?
Kai ka so wannan sarkar kenan.
Exactly, wannan ko ni na ba da, ni ne zanen ta ma na za yadda na so ta kasance ta zama a haka, ni na ba da wannan odar.
Umar Faruk ya so kenan.
Exactly.
Yanzu abin da nake so, Alhaji, da Allah, shin kana jin za mu iya samun shi Malam Umar ɗin nan?
Very simple.
Allah ko?
Ina da adireshin sa akwai, bar let me ina zo.
To ban yana. Shi din ne ko ka canza wani babban bari mu gwada ɗaya kada.
Ga adireshin Alhaji Umar Faruk.
Umar Faruk.
Umar Faruk. 31A.
In yayi min yawa dawowa zan yi.
Abdullahi Ibn. Exactly.
Chief Leo.
Gashi nan shekara 1 da ɗan watanni ma kenan da bani wannan order exactly. Eh.
Gaskiya mun gode ƙwarai.
Okay, to ba damuwa, madalla. Amin, madalla.
Ke duniya mai yaudara, ba ki kyautata wa waninki ba.
Suna zama zama zama. Suna have a seat. Have a seat. Thank you. Okay, Bello. Allah ne baki yanzu Allah, amma zan zo same ka Hausa. Okay, thank you. Sai gobe insha Allah zan zo. Gobe, aha, yes. Yeah, can I do?
Yes.
Okay.
I'm Detective Salim. Shi kuma wancan kina ne Aminu.
No.
Yawa. Mun zo ne game da zancen rasuwan Hajiya Laila. Wato, mun riga an ci gaba da bincike dangane da musabbabin rasuwarta.
No.
To amma har yanzu Allah da ikonsa ba mu samu wanda ya kashe ta ba, ba mu san dalilin da ya sa aka kashe ta ba. To shine muka zo domin a mu tambaye ka wasu abubuwa da muke so mu sani dangane da connection ɗinka da ita.
Well, Laila yarinya ta ce, kuma muna soyayya tare da ita matuƙa. So, by the way, ban ji daɗin rasuwar wannan yarinya ba, ƙwarai da gaske. Abin yana damuna matuƙa a raina.
Alhaji Faruk, mun gode da haɗin kan da ka bamu. Amma ina so da Allah ka taimake mu saboda wannan bincike namu. Shin za ka iya tuna wani abu wanda ya faru a wannan ranar fati ɗin wanda kake ganin kamar wani bambara kwai haka, wani out of place a wannan rana?
Nothing happened wrongly. So komai ya tafi daidai daidai da ake so. Manyan mutane sun taru, an yi abu ne na farin ciki, cika murnar kwanan Hajiya Laila 25 a duniya. So ba wani wanda ya ji haushi ko ji wani abu, komai an yi shi ne comfortably. So ba wani abu da ya tashi wrongly. Aka tashi aka yi.
Ai ina jin wannan ita ce sarƙar na ko? Ina jin ita ce wannan ko?
Wannan ai sarƙar Hajiya Laila ce ko?
Kwarai da gaske.
I'm afraid you are under arrest.
For what purpose?
Saboda mutuwan Hajiya Laila.
Alhaji Umar.
So, ina zuwa. Gona. Let's go.
No, ya mana.
Za mu yi full explanation a
Mu je station.
No, akwai
Ba, come, let's go.
Continue abu.
So, ka gane?
Ni ina
Kaga ba wani abu. Let's go. Lokacin da ka je bincike.
Eh, lokacin da muka je binciken nan sai na ji daɗi, wato kasancewar muna samun wannan sarƙa tare a cikin gidan nasa. Wato ni kana yana samun ƙarfi da ƙarfi kan cewa kawai mun kama wanda ya kashe wannan yarinya.
Ba shakka.
Yes.
Kira Sergeant kawai ya tuba da shi saboda mu interrogation ɗinsa proper.
Okay.
Sergeant! Ya kira mana, ya ɗauko mana.
Zo mana da Umar Faruk. Yes.
So what I want you to do, very careful.
Yes, sir.
In ya zo kai study ɗinsa sosai, saboda zai tsammani kamar ya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Tsaya bayan shi. Sannu zuwa.
Yawa, barka, barka da
Yawa. Umar Faruk. Yawa. Ina so in tambaye ka.
No.
Shin me tsakaninka da Hajiya Laila, kuma ya aka yi ka santa? Ya aka yi kuka haɗu da ita?
Wato Hajiya Laila kusan ce mun yi makaranta ɗaya da ita, kuma muna mutunci sosai sosai, har soyayya ce tsakanin mu da ita, kuma iyayenta sun sani, iyayena sun san ta. To har muka promise ɗin aure da ita. Abin da ke tsakanin mu da ita kenan.
Good. Kun yi promise aure da ita ko? Kuma to lokacin da ta yi party na birthday ɗinta, ka halarci wannan party ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Good.
Umar, Umar ba? Allah ya kawo Umar. Shugaban yan boko ba?
To da ta aka tashi daga party ɗin nan, shin ina ka?
A daga fati, ana ta daga fati a kowa zuwa gida.
Yes, to kai kuma ina ka tafi?
Lokacin
Wai shi danja.
Ki shigo mana Ladi, haba.
Ba ladan bace ba Laila. Ba ladan bace ba. Umar da kan ɗin ke ni. So me kuma haɗa ki da wannan iska?
Wani ɗan iska?
Wanda ya fice yanzu.
Mutane na ne.
Look, na raba ki da irin wannan. Ki tuna fa, mun yi promise ne fa na aure tsakanin.
To daga alƙawarin auren sai ni a gidanka nake da za ka iko da ni? Duk jama'a ta tare ka zo ka same mu da su. Saboda ka zo rana ya tsaka za ka raba ni da jama'a ta? Ko me kake nufi ka gaya min?
Kin gane ko, ni mutuncin ki nake so in kare tsakanin da ki. Mun yi wannan ɗin soyayya ne bare alƙawarin aure ko. Bai kamata ba a ce ki dinga irin wani movement. Gaskiya da ba na son irin wannan.
Alƙawari ko?
Rika na fa da sa miki aure. Ki tuna fa.
Wannan sarƙar?
Eh.
Ta alƙawari ko?
Me zaki? Me yake Laila? Me?
Ga hannunka. Ba alƙawarin ka.
Mutane kawai sun sa duk kan mutum kamar zai cire saboda shi wancan wani danja wani waye mai alƙawarin aure za su takura mutum a rayuwarsa.
So yayin da wani abu ya faru na je gida, to gaskiya abin yana ɓata min rai, abin ya ci min ƙwarai da gaske. Har na kasa bacci, na rasa yadda zan yi. To bisani ma kwata-kwata labai abin ma sai zama kamar zazzaɓi zazzaɓi a jikina. Har aka kai ni asibiti. To ban san a inda halina ma yake ba. Sai dai abin da na sani game da wannan.
To Umar Faruk, abin da nake so ka fahimta shine ka je ɗakinta har kun yi rigima da ita ko? Kuma saboda rigimar nan da kuka yi da ita sai ka ga abin da kawai ya kamata kai shine ka kashe ta.
Allah, ya zan kashe masoyiya ta Allah? Ya zan kashe wacce nake ƙauna a duniya take
Saboda kishi. Ko?
Ai ba zai ba haka.
Ai ga shi nan yayi kuwa. Saboda kana kishi, saboda akwai samari a wajenta, kai kuma kaga cewa tunda san auren ta kake ga abin da ta maka, kawai sai kai decide cewa the only way za ka yi in ma kai baka samu kafuwa ma samu sai ka kashe ta.
Wallahi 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 Allah kwani ban san waye ke so ya kashe Laila. Wallahi tallahi Allah.
To, abin da nake so ka gane, ranar da ta yi faci, kai ne wannan ai da kai da ita ko? Good. To, ka san ga abin wuyanta nan.
Abun wuyan na ce na sai mata ne don lokacin da na je mai abun wuyan ma cewa ya ba su da irin wannan, sai odarsa yiwo min daga ƙasashen Laraba.
Very good.
Ya kawo shi ne sai na ba ta.
To bacin ka kashe ta. Saboda haka in ka kula nan da ai inda ta mutu ne ko? Akwai sarƙa a wuyanta? Akwai ɗan kunne? Nan kuma kaga ba zobe a hannunta? Akwai zobe? Babu ko? To shine sai ka kwashe abinka wanda ka sai mata bacin ka kashe ta sadaf. Look, Umar Faruk, ka gaya mana gaskiya domin mu san yadda za mu yi ko kuma za mu sa in interrogating ɗinka serious.
Wallahi tallahi wallahi Allah kuwa ni ban san yadda ake ba. Na ba ku labarin yadda aka yi ta bani wannan kayan nawa na fita. Wallahi tallahi ni kawai sai ji ni a gari an ce Laila ta mutu. Wallahi ya zan kashe Laila wacce nake ƙauna a rayuwata, wacce kuma za mu yi aure tare da ita.
Kuma ka ce ka je asibiti ko?
Umar Faruk, wato bayan an tashi daga fatin nan, ka ce gida ka tafi ko?
Ƙwarai da gaske.
To bayan ka je gida me ya faru?
Bayan na je gida ina da tension ɗin abin a raina. Ya ta ci min rai sosai da sosai abin da ya haɗa mu tare da ita. Na riga na haɗa komai da komai na aure kuma ga abin da ta ce min, na zo na zube wannan abin akan tebur. Wannan sarƙar da ta bani na zube ta akan tebur.
Su ne wa'annan ko?
To abin zazzaɓi zazzaɓi kawai ya kama ni, zai ba zan iya wannan ba, to shine ban san lokacin ma da aka kai ni asibiti ba.
To Umar Faruk, ko kana da shaidar da za ka tabbatar mana cewa asibiti aka
Wanda gaske akwai shaida.
To me shaida?
Akwai asibitin da muka yi shi din. Akwai kuma irin asibitin da muke zuwa dama a gidanmu da fayil na asibitin da kati da komai da komai ina hannu.
Fine. So you remain in our custody until sai mun gama investigation din. Sergeant, you can take him away.
Yes, why?
Salamu
Alaikum salam.
Ki gane ne ko?
Wallahi ka ɗan kwanta ne.
Baban yara.
Okay. Bismillah. Sannu da zuwa. Wallahi sai yanzu na gane ka. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ina gajiya.
Lafiya.
Mun haɗu da kai a wajen fatin marigayiya ko?
Ƙwarai, abin da ya kawo ni kenan muke gaisuwa. Ya haƙuri.
Ni su waye ne suke buga ƙofa? Ni ba ni da kowa yau zai. Wala excuse me, bari in je in duba. Wane ne ana zuwa?
Ke duniya.
Maganar sarka da muka yi da ke, dukkan wani abu da yake buƙata kake ji komai za a sai miki ta kafin nan, kafin haɗa wannan fatin da nake gaya miki, wanda manya-manyan abokaina za su zo daga garuruwa daban-daban. Zan yi ƙoƙari in ga an sama an sai miki. Ba wani abu.
Iro danja. Iro danja.
A'a, kai. Yalla bai. Sannan ku da zuwa.
Danja, danja.
Bismillah mana.
Ah, ba zama ne kamu ba.
Bismillah, waita.
Ai ba zama ne kan wa.
Mun zo mu invite ɗinka into our office investigation.
Okay, me ya faru ne?
A in ka zo za ka ci kuma ka je ka.
Kai. To, in banda abin kuwa bai san irin danja ba. Ai ba ɓoye ba ne ne. Saboda haka ina ga kwa yin gaba kawai zan biyo ku.
Wannan ba wai wata hujja ba ce. Mun je sai kai bayani a cikin ba zai ba.
To wai akan ma me ma ake nema ne? Ake nema na?
Idan muka je office za ka ji labari. Bismillah.
Ba wani bayani kawai sai dai mu tafi.
Ya kamata ka girmama.
A abin da nake so da ke, ki je kawai ba wani abu, zan zo gida zan same ki. Kar ki damu, ba da daɗewa zan dawo.
Sit down here. Ka zauna mana. Sit down. Sai ku tsaya mana. A Hajiya Laila, me dangantakar ku da ita kuma ya aka kasanta?
Hajiya Laila, a inda kuka je kuka taho da ni, a nan na fara ganin ta, kuma na ganta ne tare da wani saurayi.
Allah ko in kina shan lemo mai sanyi irin wannan zafin da ake yakan ba da annashuwa a rayuwa. Kin gane? Na zan dinga.
Malam barka.
Assalamu alaikum. Aja.
Hajiya, sannan kin manta bukullanki. So na kuma je Palace Avenue number 515 domin in kai miki. Allah da ikonsa kuma na je ban same ki ba.
Ayya. Ni ai a 117 ne.
117? Okay. Ba wani abu. Zan kawo miki.
An
Sai ka bata shi dan mukullin naki ba.
Ba shi ba ne wannan.
Wai tukunna me ya kake nan tukunna?
Na zo yawo.
Kin gani? Ina raba ki ki daina hulɗa da irin wannan iskan mutanen. Gaskiya ba mutum kirki ba ne ba. A za a yi look at this guy. Ji yanayin jikin ki mana. Ki mutuncin ki mana ki tsaya da irin wannan mutane.
So kai kuma da ka san address ɗinta, shi kenan sai ka bi Kuma kana wajen.
Course.
To bayan da aka yi fati, da aka tashi sai ka zagaya wajenta ka kashe ta. Why?
Sam na gaya ma ba ni na kashe ta ba. Sam ban san kuma wanda ya kashe ta ba. Idan na san cewar a wannan lokacin bayan an tashi daga fati, na same ta a ɗaki domin wata manufa tawa.
A'a, Ladi, ki shigo mana ɗakin sai ka ce ba kwanki. Ki shigo ɗaki. Haba.
Hajiya Laila.
Lafiya?
Lafiya fa. Kin yi inviting ina fati?
Na yi inviting ɗinka party, so what? Ya za ka shigo bedroom ɗina? Ni duk mutanen da yake hulɗa da su ba mai shigowa ɗaki da.
Ni ke gaya wa ko?
An gaya ma.
Ba wani abu. Za ki gani wallahi.
Ba abin da zan gani. Kuna shigowa ɗakin mutane na excuse?
Look, Iro, gaya mun gaskiya abin da ya faru in ba su kake fito maka ta bayan gida ba.
To kaga, gaskiyar zance ni abin da na sani kawai zan gaya maka. A wannan lokaci da na fito daga ɗakin da cikin ɓacin rai, ka san dai hotel ɗin kamori ba za ka shiga ba sai an sani, kuma ba za ka fita ba sai an sani. Duk wani harkokinka kuma ana sanar da su a rubuce. Ina kuma da shaida akan wannan abin cewar za ku iya zuwa ku tuhuma a daidai wannan ranar da kuma daidai wannan lokacin, domin ƙarfe 3 na dare na shiga wannan hotel da muka yi mitin da abokina, kuma a nan na kwana.
Okay.
Ni abin da na sani kenan.
We'll check this file.
Okay.
Sergeant, take him back.
Kuma ina so ka gaya wa yaranka gaskiya
Je ba wani bayani da za ka yi.
Take him back.
Abin da suke mun ya kamata.
Kai.
Mu je, mu je.
Kullum ki saka hoto a gaba, ki rinka kallon sa. Ai irin wannan hajiya sai ya tada miki da hankali. Kullum in kina kallon wannan hoto. Ina son ki rinka ɗan saurara irin wannan tunanin ma da kike yawan yi.
Salamu alaikum.
Kin ga wannan ma ɗan uwan suka ɗauka.
Wannan hoton ko?
Hajiya, har yanzu tashi daga nan. Muna nan har yanzu Hajiya.
Kullum sai ya tada miki hankali. Eh, da ka ba.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina yini?
Na gajiya.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya wannan haƙurin.
An gode Allah.
Ina gajiya.
Ya aikin?
Alhamdulillah. Wannan hotunan fa Hajiya.
Kallon hoton nan ne kullum hajiya ta sa shi a gaba tana kallo.
Hoton da kuka ɗauka ne.
Eh, ai irin wannan Hajiya zai da rinka tayar miki da hankali.
Kai, duba ka gani Bashir, ana sallama a waje.
Ah.
A Bashir.
Salam, barka da zuwa.
Yawa sannu.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Yawa.
Sannun ku da zuwa.
Yawa Hajiya.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawa.
Sannun ku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ya aka ji da haƙuri?
Ina gajiya?
Haƙuri sai ma'aiki.
Na yi nu,
Ina yini?
Ya aiki?
na gajiya.
Ina gajiya?
Ya haƙuri.
An gode Allah.
Allah ya ba da haƙuri.
Amu amu.
Allah ya kawo.
Barka da yamma.
Ya aka ji da haƙuri?
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Sannan ku da.
Yaushe ya haƙuri? Allah ya ba da haƙuri.
Amma Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada.
Wannan ma wanda suka ɗauka da ɗan uwan ne.
To, kai ya yi kyau kuwa. Ban taɓa ko ganin hoton nan ba hajiya.
Hajiya, wannan hoton da kike gani ai zai ta tayar
Ai ya daɗe sosai.
Wannan ai Hajiya ni ban fiye so a kita wannan kullum ina gaya Hajiya.
miki da tunani kuma.
Sai ta rinka wannan a rinka barin hotunan nan a duba.
Mu ga ɗayan ba?
Abin yana yawan tayar mata da hankali.
Mm.
Wallahi.
Ga hotuna Hajiya.
Kullum da ita zauna sai ta sa su a gaba ta kallo tana tunani.
Allah sarki.
To ai abin da in ba a hoton ba kuma ai ba za a ga abin nan ba, dole ne sai dai a hoton kuma.
Shi ma dai magana da nake miki kenan kullum na rinka gaya Hajiya a daina yawan abin nan shi irin wannan bai kamata kullum an rinka abu ɗaya kenan ba.
Mm.
Ya kamata a rinka haƙuri Hajiya.
To Bashir, ai dama.
Sai dai haƙuri ai ya zama dole.
Abin da ya kamance ta shine a rinka mata addu'a. Shine kawai abin da ya kamata Hajiya.
Addu'a kan kullum ai cikin yin sa ake.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Amin.
Allah sarki ne. Allah ya gafarta mata.
Amma
Amin.
Allah ya gafarta.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Hajiya, aje hotunan nan can.
Allah ya ba da lada.
Hajiya, muna nan dai ana ci gaba da ƙoƙari.
To, Allah ya taimaka.
In Allah ya da a hankali dai komai zai daidaita, in Allah ya da za a sami kowa ya yi wannan aika-aika.
To Allah ya taimaka.
Insha Allah.
An gode wallahi, kuma kuna ta shan ɗawainiya.
Ba komai, aikin mu ne.
Ya za a yi?
Aikin mu ne.
Madalla, an gode. An gode.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Kenan za mu je.
To, to mun gode.
Hajiya, Allah ba da
Allah saka da alheri.
Ya mu je dan taka muku.
To,
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
amin amin.
Tun da aka fara abin nan ba su zauna ba.
Bismillah.
Tun da aka fara abin, tun da aka yi abin nan ba su sai dai godiya. Abin da za a ce sai dai kawai a ce Allah ya saka da alheri. Ni na ce muke ma aka yi abin nan ai ba a ce.
Wane A ba damuwa na
Salamu alaikum.
A a'a,
yau na dai. Mantuwa kai ne, sannun ku da zuwa.
Na bar ba na?
Bismillah. Jiya Zauna.
A to.
Hajiya da Allah, eh zan sake ganin hotunan nan.
To.
Eh.
Ai ga sana damuwa.
Hajiya, idan ba za ki damu ba, ina son ki bani wayannan hotunan guda biyu.
A'a, lafiya?
A lafiya lau, za mu yi amfani da su ne a ofis saboda wannan binciken da muke yi.
To.
Eh. Malam Bashir,
Alhaji Salim.
you are under arrest.
Ha. Yaya kuma haka?
Subhanallah.
A ba wani abu.
Ha?
Ba wani abu.
Ya game da wannan kisan Laila ɗin nan shine muke so mu tafi da shi.
So yan tambayoyi ko za a yi masa.
Wa? Kisan wa?
La ilaha illallah
Kisan wa?
Ba wani abu ne. A ai wannan.
subhanallah.
Hajiya, a game da wannan kes ɗin ne na kashe.
Wa?
La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi
Dan Allah dan Allah ba hajiya ki wannan.
Bashir, cool down.
A'a, ba wani magana cool down da Allah.
So muke ka ba mu haɗin kai yadda za mu yi.
Wani irin haɗin kai kake so in baka?
Bashir, Bashir, ba wai hayaniya ba ne wannan abu. Ina ɗaya daga cikin tsari na aikin jami'an tsaro idan irin wannan ya faru.
Kaga ka a rasa wanda za a arrestin sai ni a kan kan wata?
Look,
Bashir, wannan routine
look, Bashir,
Hajiya dan ah no.
investigation.
look, Bashir,
Look, cool down, cool down.
Ah. Hajiya
ba ma son ake hayaniya da mu. A biyu mu zo ofishin mu sai a fahimci me za mu yi
Eh,
Mu bi ku kai zuwa ofis.
bincike a kai. Yawwa.
Mu bi ku dai tare da
to shi kenan
Eh, to ai
shi ne.
ba komai.
Ai ba mu ga ta zama ba hajiya.
in dai za ku iya ba wani damuwa.
Ai ba mu ga ta zama ba hajiya.
Cool down.
Ai sai dai mu bi ku, ai zama ba
Abin da yake
Eh to hajiya muna
ta kama ni ba.
Hajiya, wani irin mu bi su?
ganin
Ashe ma kin ya zama da abin da ya za a yi hajiya uwa ɗaya uba ɗaya. Kan wata a rasa wanda za a bincika sai ni?
hajiya muna ganin ba wai
wannan routine investigation ne, kar ka damu.
La ilaha illallah
wannan ba
Sai amma hajiya sai ni za a ce za a bincika.
Bashir, Bashir.
sallallahu alaihi wasallama.
Wannan ai maganar banza ce. A ba hajiya
Allah bai ina ganin kawai. Ba wani ma a'a Bashir, Bashir, ina zuwa, zo mu tafi. Zo mu tafi ko ina ne.
yanzu to ko ban ɗakin ba za a bani na shiga ba.
A ai ba wani abu Bashir, mu je, mu je. Hajiya, mun za ku iya bin mu za ku yi. Za ku iya
Ai to ai dole
Amma wannan abin da aka mamaki
Ai ya Ai ya zama
ne mu
wallahi.
dole.
dole ne.
Yeah. Me, call them in. Let them come in. Have you opened those files?
Yes.
Okay. Maybe this is Kire da tura su. Sula. Zona. Hajiya, Sula, zona. Sannu? Oh, sannu. Aminu, I think we can start right away. Malam Bashir, a lokacin da ‘yar uwarka ta faci, kana ina?
To ai yalla bai, ni ban gane wannan tambayoyin, wannan girgizar tambayar, ni ban gane me ake nufi da ita ba.
Ban gane ya kake nufi, ban ka gane abin da nake nufi ba. Ina nufin ranar da ‘yar uwarka ta faci na birthday ɗinta, kana ina?
Ranar ban kwana ina
Kana ina?
gida.
Malam Bashir, ko ina zo banka?
Zoben da na siyo maka daga umra zuwa na umra ɗin nan ina yake?
Hajiya, ai ni wannan zoben na daɗe ban ko a ban ɗaki ne yadda shi wajen yana gida. Ma iya zuwa ka je ka haɗa ni da wani tunda na ga ba abin da aka yi ba, sai mu je a ɗauko.
Calm down, calm down.
Zauna, zauna, zauna Bashir.
Allah ya sai mu je har ɗaki a je a ɗauko, yana nan a ajiye.
Ina zuwa.
Ni wannan duk ban gane irin wannan abubuwan da ake so a yi nan wurin gaskiya.
Calm down, Malam Bashir. Ko za ka iya gane wannan zoben?
A shine ne, shine wannan, shine zuwan ka ko?
Hajiya, dan Allah ki yafe ni.
La ilaha Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me kai to da kake neman gafara a gurina, menene?
Bashir.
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 Bashir. Bashir. Menene to kake neman gafara a gurina? Me ya faru?
Allah ya yafe ni dan Allah.
A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bashir. Bashir. Bashir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Look, calm down. Tashi.
Bashir.
Get up. Zauna. Tashi mana.
Bashir.
Allah ya yafe ni dan Allah.
Tashi mana.
To me ya faru?
Kaga abin da nake so da kai, Malam Bashir.
Illallah Muhammadu.
Sa. Bashir. Bashir.
Kaga abin da nake so.
Bashir.
Malam Bashir.
To ai wannan tambayar ka ake yi, me ya faru kake kuka, menene?
Wannan sister ɗin naka. Why did you have to kill her?
La ilaha illallah Muhammadu
Allah ya yafe ni dan Allah.
Bashir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Look, tashi ka zauna. Tashi ka zauna. Zauna.
To
Abin da nake so da kai.
Bashir. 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 Ka bayyana mana gaskiya abin da ya faru. Domin ka daina fawon wahalar da mu. Bai kamata ka wahalar da mu ba, ka gaya mana gaskiya me ya faru.
Yi shiru tukuna mu ji me ya faru, mu ji tukuna, yi shiru.
Me ya faru tsakaninka da 'yar uwarka?
Saboda kaga wannan 'yar uwarka ce. Kuma ana investigation din mutuwarta. Ka wahalar da mutane. Ka riga ka san kai ne kuma ka kashe ta. Why do you have to do that?
Akan wasu kuɗinta ne da suke wajena miliyan 1.5.
Go ahead, ina jin ka.
Na dawo ne, ta taɓa zuwa ta same ni a ofis ɗina.
Haba yaya, duk business ɗin da kake a ce kuɗi na kuma sun riƙe, saboda gaskiya in ya wuce wannan satin na riga na kai zancen kotu. Ba wani zancen wata magana ni da kai. Kuɗi ko uwa da ɗa ma ana haɗuwa ana bashi, amma wannan bashin ya wuce misali.
Ke, watch your tongue. Kullum mun rinka magana ɗaya kenan. Me aka yi 1.5 billion saboda Allah?
Tunda ba abin da aka yi su a bani kuɗi na mana. Kawai shine babba ƙarshen last chance kenan. Dan ranar Lahadi, ranar Monday za ka ji zancen a kotu in ba za a iya biya na ba.
Kotu. Are you serious? Kin san me kike faɗa kuwa? Eh? Ke baki da kunya ashe ban sani ba?
What happened? Haka kai ga yin wannan aiki.
Sarkin taɓara. Sai wani ɓata fuska.
Bashir, anya yanzu a ce tsakaninka da Lelu sai an ji ku.
To me ya faru kuma, Hajiya?
Yo me ya faru kuɗin ta fa? Tun da ka bata miliyan 1 ɗin nan shi ke nan, ragowar miliyan 1 da rabinta ba za ka cika mata ba? Haba Bashir.
To shine bayan wannan ta faru. Sai da na ga lokacin ya ƙure mu. To na rasa ranar da zan je na same ta ne mata na zauna mai magana da za mu fuskanci juna da ita. Sai ranar da na bari tana shirya ranar haihuwarta. Saboda ina ganin cewa a wannan rana tana cikin farin ciki. Duk abin da na gaya mata za ta iya yarda da shi. To shi ne bayan an baro wajen bikin, sai na bi ta ɗakinta.
Haba ya Bashir. Tunda Hajiya ma ta sa baki al'amarin nan ai ya kamata a ce ya ƙare. Kullum zai ga ana dinga gutsurin tsoma? Ba zai
Kin san da yadda na zo miki?
Ban san yadda ka zo min ba.
Na biyo miki to. Eh? Kin san waye ni?
Na san waye kai mana yaya.
Will you talk to me with my respect? Will you do that? Eh?
Ni dai yanzu ai zan
Yes.
Kin san ni ke neman wani? Eh? Ni ke nema? Eh? Ni ke?
Bashir, ka gani ka cuce ni, ka cuci kanka. Ka cuci kanka Bashir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Albasa ba ta hannun ruwa ba. La ilaha
La hawla wala quwwata illa billah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kariya ta. Je mu je mana.
Ke duniya. Ke duniya mai yaudara, ba ki kyautata wa waninki ba. Ke duniya mai yaudara, ban san gwani a wurinki ba. Ke duniya mai yaudara, kin sa waɗansu su kangara, ba su ɗau tafarkin jalla ba. Na lura wannan duniya kowa ya bi ta su kewaya ba zai ci riba